Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Allah ya kawo mu gida lafiya. Cikin dare muka shiga garin Makka. Mun samu Maman Umar a gida ta yi mana taro na musamman. Sai murna take yi da ganin mun dawo tare da ‘yarta lafiya. Ba ƙaramin canji na gani ba a gida, amma da yake na san halin Sharif da son abubuwan zamani. Dan shi baya jin zafin sayan abin rayuwa a gidan shi. Sai dai mai a zuciya wani irin kallo nake wa gidan, sai ka ce yau na fara zuwa ciki. Ina tuna cewa a wannan gidan ne fa na samu cikin da zan kira da rabo. Murmushi kawai ne a zuciyata don na san ba a wasa da ikon Allah. Ɗakina na ainihi na shiga da niyyar zama, kasancewa na san cewa sama na Aziza ne da Sharif. Ina tsaye a tsakiyar ɗakin ina kallon yadda Maman Umar ta gyara min shi tas, sai na ji an fanko ƙofar ɗakin da ƙarfi. Cikin firgita na ɗan waigaya don ganin ko waye haka. Sharif ne na gani a tsaye yana min wani irin kallon mamaki. A hankali ya ƙaraso har inda nake tsaye, cikin fuskar mamaki yake ce min, "Sai ban ganki a ɗaki ba, shi yasa na sa a raina cewar kina nan. To me kuma za ki yi a nan ɗin, don na ga kayanki a nan?" Sai da na kai zaune bakin gadona ina ƙoƙarin gyara wani ɗan kit ɗin 'yan kunnen da na cire a kunnena. Na ce cikin sanyin murya, "Sharif, ina zan kai kayan nawa to? Ina ce nan ne dama ɗakina a gidan ko?" Ɗan murmushi ya yi ya ce, "A da kenan ko Fatima, yanzu ke ma kin san cewa kin wuce zama a ƙasa sai dai sama, ko don ki ci gaba da kula da Sharif ɗinki kamar yadda kika saba ko?" Murmushi dai na ce, "Ai ko a nan zan dinga kula da shi fiye da tsammanin shi." Wani irin lallausan murmushi ya sakar ya ce min, "Umarni na bayar, ba wai fa shawara na zo bayarwa ba." Sai kawai ya juya da niyyar barin ɗakin, bayan shi na bi da kallo. Daidai lokacin shi ma ya juyo gare ni. Ya ce min, "Mariya ta dawo wannan ɗakin ita da Aisha. Su Gwaggo su zauna a ɗakin da Amal ta fita, don na san cewa ba za su yarda a raba musu ɗaki ba." Kai kawai na kaɗa mai, ina son in ce mai idan Aziza ta zo fa yaya zan yi? Zan ƙara barin ɗakin ne kamar yadda ta yi min a Madina? Kamar ya san tunanina sai ya ce, "Ko kina ganin a halin yanzu akwai wata matar da za ta zo nan ta ce ki bata ɗaki har ki yarda ki bata kamar yadda kika yi a baya?" Murmushi ne don tuno da wannan lokacin da yake magana, don ni kaɗai na san irin kukan da na sha a wannan lokacin. Ga cikin jikina, ga tashin hankalin Aziza da ta sa ni a gaba saboda hauka. Murmushi na ƙara yi na Allah na gode ma da ka sa ban biye ma Aziza ba muka dinga hauka a lokacin. Tashi na yi na nufi ƙofar ɗaki don in duba su Gwaggo in musu bayanin inda za su zauna. Suna tare da Maman Umar ana ta labarin abin da ya shafi cikin garin Makka da kewayenta. A cikin Larabci ne mata bayani, na kuma buƙaci da ta kai su Gwaggo su yi umara zuwa gobe idan mun huta. Tare da Mariya muka hau sama don ganin ɗakin da aka umarce ni in koma ciki. Ɗakin na nan a gyare kamar kullum, sai ƙamshi ke tashi a cikin shi tamkar akwai mutum a ɗakin. Wardrobe na fara zuwa na buɗe don in ga ko me ke cikin shi. Kaya ne ciki na mata birjik, sababbi fil a shaƙe ko ina da su. Gurin dressing mirror na nufa, abin mamaki kayan shafawa ne irin na mata. Babu ne kawai babu a gurin. Mamaki ne ya cika ni, yaushe aka yi wannan abin. Ya kama ni sosai, dan dai a gaskiya abin ya bani mamaki sosai. Ita ko Mariya sai santin ɗakin take yi tana cewa, "Kai Anty Fatima, shi ne har kika iya barin nan kika gudo zuwa gida?" Cikin mamaki na kalle ta na ce, "Lalle ma Mariya da sauranki. An faɗa miki cewa akwai inda ya kai gida daɗi ne a gurin duk wani ɗan halak?" Da taimakonta muka sa komai inda ya kamata daga cikin ɗan abin da muka zo da shi. Su Gwaggo duk mamaki da imani ya kashe zukatansu. Wai a ce a wannan ƙasar na zo tun daga dogon daji 'yar ƙarama da ni, na yi rayuwa a cikinta ba tare da iyayena ba. Matar mai gari Mama ta ce, "Gaskiya rashin sani yana ƙasar. Rashin sani yana ƙasar har wasu 'yan sharri suka yi saurin zargawa wannan yarinyar sharri." Gwaggo ta ce, "Ni wallahi har kunya nake ji idan na tuna wannan maganar, saboda a lokacin idona ya rufe sai nake ganin maganar su Tumba ita ce gaskiya, kamar yawon bariki ne kawai yarinyar ta zo yi. Ta ɓata mana sunan zuri'a, don duk wanda zai yi magana cewa zai ai iyalan gidanmu ne. Amma tun wani rana da ta zo gidanmu ne a hirarsu da kawunta na gane cewa tana da aure duk yadda aka yi, saboda duk bayaninta a cikin nutsuwa ta yi wa malam shi.
Mama ta ce ke dai bari, a gaskiya zato zunubi ne sosai wallahi. Suna cikin wannan hirar sai ga Sharif ya ce ai su fito za a kai su su yi umara. Dan ba kyau mutum ya zo garin Makka har ya kwana ba tare da ya yi umara ba. In dai har farkon zuwan mutum ne. Fitarsu baki ɗaya a lokaci guda ya sa na gane cewa zamansa a tare da ni yana da matuƙar amfani. Dan ni kaɗai na dinga lalurar yaran kafin su dawo.
Gaba ɗaya tun fitar su gidan ina sama tare da yaran duk na ruɗe na rasa ya zan yi da ɗawainiyarsu ni kaɗai. A zato na tare da Sharif suka tafi yin ɗawafin, ashe shi har ya tafi yayi ko ya ashe shi har ya tafi yayi ya dawo. Ɗaki ya shigo ɗaure yake da bathrobe, zaune ya same ni ina ƙoƙarin sawa Abba famfas. Ga kuma Ummi tana ta tsala ihu daga kwance. Cikin sauri ya ɗauko yarinyar ya rungume ta a jikin shi, sai kuma ya koma kallon wanda nake sawa famfas ɗin, shi ma ya fara kuka. Wani irin ajiyar zuciya ya dan har cikin ran shi na bashi tausayi, dan har ƙarama da niyya zan yi rainon yara biyu a lokaci guda. Duk da ƙwazon da ya sani da shi lokacin ina yarinya sosai. A hankali ya zo inda nake zaune rungume da yaron a hannuna, ya haɗa mu gaba ɗaya ya rungume, kuka na fashe da shi kawai ba tare da ya bani haƙuri ba. Yana nan riƙe da ni har na ɗan ba kaina haƙuri, ya ce min Fatima cikin murya mai rauni, baki gode wa Allah ba kenan ko? Allah mai kyauta da ƙari shine ya miki wannan baiwar a lokaci guda. Kina son ki nuna mai cewa baki gode ba ne ko kuwa? Ya ɗan ƙara manna na a jikin shi ya ce na san ki da ƙwazo sosai, na san cewa za ki iya wannan ɗawainiyar, amma kuma na san cewa a yanzu baki saba da wannan harkar ba, yana daga cikin hikimar da na yi don zuwa da su har zuwa lokacin da za ki ɗan saba da lalurar su. Ya ƙare zancen yana mai ce min ki ƙara daurewa ki kula da yaranki, ki yi ƙoƙari cewa duk wani buƙatar mu ni da yaran mu kin ƙoƙarta kin mana shi. Idan kika mana haka kin gama mana komai dan mun zama 'yan gata a gare ki. Jin kalaman shi yasa na ɗan murmusa kamar ba ni ce mai kuka ba yanzu. A hankali na ce ba ku da matsala daga yau insha Allah. Ya ce to ki riƙe ni amana ni da yarana please. Rungume shi ne na ce insha Allah za ka same ni mai riƙon ku amana. Ya ɗan miƙe ya lakuto min fuska ya ce to ko ke fa? A hankali na ce na gode da wannan faɗakarwar. Ya ce ni dai zan gode miki, ni da kika yi wa wannan kyautar. Kin mayar min da gidana kamar yadda kowane magidanci ke buƙatar gidan shi ya koma. Kin inganta min rayuwata, kullum a cikin godiyar Ubangiji nake da ya zamto na mallake ki a matsayin matata, uwar yarana, abin alfahari na a koyaushe. Dariya maganar shi ta bani daidai lokacin na ajiye yaron da ke a hannuna na tafi da niyyar in karɓi yarinyar da ta yi barci a hannun mahaifinta. Ji ne kawai ya nemo bakina ya manne da nashi wuri ɗaya. Can wata duniya muka tsinci kanmu a cikinta, irin duniyar nan mai mantar da mutane inda yake, sai da ya gaji dan kanshi ya sake ni ya juya da sauri ya bar ɗakin namu. Bayan shi na bi da kallo yana mai bani tausayi don haƙurin shi bai sa ka gane damuwar shi. Sai dare sosai direba ya dawo da su Gwaggo, sai ga su da tsarabar mu. Him, wai sun fara sayan tsarabar da za su kai gida. A lokacin har na fara barci saboda na gaji da zaman motar da muka yi ɗazun. Jin motsinsu ne ya sa ni saukowa don in masa sannu da zuwa. Ganin su da kayan da ne ana ta warewa ya sa ni tsayawa turus cikin mamaki, sai kuma abin ya bani dariya. Na ce Gwaggo, wannan kayan fa? Sai ce min tai wai tsaraba ne suka fara saya. Matsawa ne kusa da su na ce haba Gwaggo, idan kun tashi ai ni da kaina zan kai ku ku sayi duk abin da ranku ke so insha Allah, amma ai wannan duk tarkace ne kuka kwaso. 'Yan riyal goma goma. Cikin mamaki Gwaggo ta kalle ta ce haba Fatima, ina muka ga wannan a can balle ki ce mana tarkace ne. Ke dai kawai bari mu fara ajiye abinmu, idan lokaci ya sai mu ƙara kawai. Abinci na sa Maman Umar ta ƙara gabatar musu, sanin cewa da ni sun shawo wahala a can dole su ji yunwa yanzu. Murnar kayan ma ya hana Gwaggo cin wani abinci sosai, sai kallo na ta ce mun wannan matar za ta kai mu inda ake sa haƙori gobe. Ido waje nake kallon Maman Umar wacce ta yi musu alƙawarin zuwa sa haƙorin gwal. Na ce Gwaggo, ai za ku sa amma ku bari a kai ku inda ake sa na ƙwarai a Madina. Cikin sauri mama da tunda muka fara zancen ba ta yi magana ba ta ce ai ko a nan a sa mana duk ɗaya ne ai. Ruwan lemon gwangwani Gwaggo ta kai bakinta sai ta ce min wai me yasa baki sa haƙori ba duk zaman ki a ƙasar nan. Dan murmushi ne na ce wallahi Gwaggo ban taɓa yin wannan tunanin ba a rayuwata. Ta wani taɓe bakinta ta ce wagga ɗiya kan ai halinta sai ita, ita ko ɗan ƙwarin ko ɗan ma abun nan da matan masu kuɗi ke yi ban ga tana yi ba, ɗan kurin nan da ake. Da ni da Mariya duk dariya muka sa mata har da Maman Umar wacce ke ƙoƙarin zuba musu abinci.
Duk hirar mu ashe Sharif na jin su yana zaune inda yake zama don ansar saƙonnin shi. Ƙarar wayar shi na ji ana kiran shi yasa na gane cewa yana cikin falon ashe. Satin mu biyu da dawowa Saudiya mun murje mun yi kyau da gani har 'yan rakiyar mu ga wani irin kulawa ta musamman da muke samu daga Sharif gaba ɗayan mu. Ni da 'yar ƙanwata mai ƙaunata fiye da duk yadda zan yi bayani Mariya. Tare yau muka tafi wurin gyaran jiki, duk wani abin da za a yi wa mace don gyaran an mana shi ni da ita. Mun yi kyau sosai amma sai na ga Mariya duk ta fi ruɗe ma nawa kwalliyar. Tun da muka dawo gida na sami yaran sun yi kuka an ɗan lallashe su, ina zaune falon mu ina ba su nono. Kaina ba ɗan kwali don tun shigowar mu na cire duk lafayar jikina, wata 'yar body hug ce na sa mai ruwan ash. Sharif ne ya shigo a lokacin da alama daga gurin ma'aikatarsu na kamfanin mai ta ƙasar Saudiyya yake saboda irin kayan shi. Irin kayan shi na daban ne, kallo guda ya min sai na ga yanayin shi ya canza lokaci guda. Sama ya hau yana shiga dama ya ɗebo gajiya a jikin shi. Wanka ya faɗa kawai don ya ɗan ji dama. Tashi ne na je don in ɗan tare shi, ganin da nan ya shiga wanka ya sa na ɗauko mai simple riga doguwa. Jallabiya na ajiye mai da turaren shi da kuma 'yar hular shi. Komawa ne don jin kiran sallar da ake yi a cikin TV, na san cewa zai fito da sauri ya tafi masallaci ne. Ɗakina na koma ni ma dai wanka na shiga sai da na gyara jikina na fito don in gabatar da sallah. Ina a raka'ar farko Sharif ya faɗo cikin ɗakin nawa. A lokacin cikin mamaki yake kallona don sam bai san na fara sallah ba. Ganin ina sallah ya sa ya bar ɗakin don yana da online meeting a lokacin. Mamaki ne fa a zuciyar shi tun yaushe na fara sallah bai sani ba. In ko har na daɗe da farawa gaskiya ban kyauta mai ba. Bai samu dawowa ɗakin ba har wani lokaci saboda meeting ɗin ya ɗan ɗauki lokaci a tsakaninsu. Dan suna son a canza launin ayyukansu na kowane ƙasa yanzu don ci gaban da ake samu. Dole sai sun haɗu a Dubai an yi meeting na face to face zuwa gobe insha Allah. Mariya ta kwaso min. Daman ƙarfe 9n dare nake shimfiɗe yaran, bayan ta kwantar min da su ne take ce min ita za ta shige kenan. Dan duk a gajiye take saboda daɗewar da muka yi a wurin gyaran jiki. Ta bar ni ina sa 'yan rigar barci na mai ruwan pink da 'yan adon duwatsu baƙaƙe amma ba ainihin stone ba ne. Ƙamshin jikina ko daga nesa kake za ka iya shaƙar shi. Dan man ban baki na ɗan shafa ina ƙoƙarin ajiye ma yara. Ina ƙoƙarin in je in ma yara addu'a na ji an turo ƙofar ɗakina. Mamaki na ji da na gan shi sama a yanzu don na san cewa sai kusan 11 da wani abu yake baro falo. Ko yau saboda tarin ayyukan da ke gaban shi. Cikin mamaki nake kallon shi har ya iso inda nake zaune gaban miro. A saman miro ya ɗan jingina jikin shi. Sai na ɗan dam saboda ban san me ya kawo shi ba a wannan lokacin. Magana ya fara yi cikin yanayin damuwa da kuma tausayi ya ce, "Haba maman twins, tun yaushe kika fara sallah ban da labari?" Gabana ne wani irin dam dan ban tsammaci wannan maganar zai min ba sam. Kasa magana ne sai kuma wani irin ruɗani da na shiga cikin lokaci guda. Shirin da ya ji na yi ya sa ya ƙara maimaita tambayar shi a hankali na ce mai tun da muka dawo da kwana 4. What? Ya faɗa cikin zaro ido. Sai kuma na ji ya ce subhanallahi. Ya shiru na ɗan wani lokaci. Sai ya sake tausasa murya ya ce haba Fatima, ba kya tausayin ɗan bawan Allah?
Shin kin kuwa san irin halin da nake ciki Fatima? Kalli fa yadda na koma na rame duk na wani lalace, ne wani irin baƙi duk saboda rashin tsarkinki. Shin ko kin san halin da nake ciki kuwa? Ya ɗan shiru na wani lokaci sai ya ci gaba da cewa Allah ma ya san na yi haƙuri wallahi dan tun barin ki Saudiya rabona da mace. Jin wannan kalamin ya sa na ɗaga ido da sauri na kalle shi muka yi ido huɗu. Ya kaɗa muka ya ce ƙwarai da gaske Fatima. Cikin ‘yar siririyar murya na ce mai ya yi haƙuri ban san cewa haka ake yi ba. Magana ta dariya ta bashi har ina ɗan iya jin sautin dariyar da ya yi.
Ya ce Fatima, ni na san baki san yadda abubuwan suke ba ne kasancewar ba a gaban ina kika ƙarasa girman ki ba. Amma duk da haka kina ƙoƙarin ki, shi yasa ko da yaushe nake miki fatan alheri. Dan kina da saurin fahimtar da mutum. Ki yi haƙuri. Ki taimake ni Fatima, ba sai mun yi koyi da al'ada ba kamar yadda su Gwaggo suke nufi. Ina buƙatar kasancewa da ke Fatima a koyaushe amma sanin yadda al'ada yake yasa nake ƙoƙarin jajircewa zuciyata.
Kullum da wannan abun nake kwana a raina, da shi nake tashi. Kaina da ke sunkuye na ɗaga da sauri na kalle shi don jin yadda muryar shi ke sarƙewa a lokacin. Ban san ya aka yi ba sai kawai na tsinci kaina da rungumar Sharif zuwa jikina. Wani irin ajiyar zuciya na ji ya sauke lokaci guda tare da kai hannun shi a saman jikina. Sharif a ranar godiya ya yi wa Allah don bai taɓa sanin mace na da wani fa'ida na musamman ba sai kan Fatima. Don farin cikin kasancewar shi da Fatima baya ko misaltuwa. Yana rungume da ita bayan komai ya kammala tsakaninsa, a hankali ya kira sunanta cikin wani yanayi mai nuna jin daɗin kasancewa a tare. Idona a lumshe na amsa mai cikin shagwaɓa, ya ce, "Fatima, ki taimaka wa rayuwata. Ki yarda na kasance da ke a yau, don ban san da ba ki yarda na kasance da ke ba, ban san halin da zan shiga ba. Kasancewar da ke wani abu ne tamkar rabin rayuwata. Duk abin da namiji zai buƙata gurin mace Allah ya wadatar miki da shi, Fatima. Idan har zan ci gaba da samun kula irin wannan daga gare ki, kin gama da rayuwata, Fatima." Daɗi ya sa ni na ƙara ƙanƙame Sharif na ‘yan murmushi, ya ce, "Baki ce komai ba to." Sai da na limshe idona sai kuma na ɗan buɗe na ce mai, "Me zan ce maka, Sharif?" Da sauri na ji ya ce min, "Lala lala, ba na son sunan Sharif ɗin nan, please." Na ce, "Sai me?" Ya ce, "A canza min please." Ya ce, "Wannan sunan masu aiki na kawai za su iya kirana da shi." Ya ce, "Ai ni ma har yanzu ina cikin masu aikinka. Don haka ina neman izini a bar ni in dinga faɗin hakan please." Na ɗan maraice muryata kamar zan yi kuka. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.